Nan za ka matso da shi ko abin daga gare ni ne? Kaga malamin nan yayi fa bai mai komai ba. Ko daga a to mijinta ya ƙaurace mata tsawon shekara guda ba tare da rashin lafiya ba kwata-kwata. Ya ƙi zuwa ɗakinta, baya kwana tare da ita. To wai idan za ta fita unguwa sai ta nemi izininsa ko ba za ta nema ba? Na farko dai kuskure ne namiji ya ƙaurace wa matarsa zuwa wannan lokaci. Ana ƙaurace wa mace don a ladabtar da ita idan ta yi laifi, amma kada ya wuce wata ɗaya, don shi ne Annabi ya yi sallallahu alaihi sallama a gidansa, ya ƙaurace wa matansa wata ɗaya, wata ɗaya yana yi ya dawo. Da haka mace tana da hakki a wajen mijinta, kada ya ƙaurace mata sama da wata ɗaya. To yau ga wani bawan Allah shekara guda ya yi, wata 12. Wannan miji ya zama mai sabon Allah, wannan miji ya shiga hakkinki, ya cutar da ke. To amma ki sani cewa ƙaurace miki da ya yi wannan shekaran ba ya nuna aurenku ya mutu ba ne, aurenku yana nan. Tunda baya zuwa ɗakinki, baya alaƙa da ke har shekara guda, baya nuna cewa auren ya mutu. Da haka idan za ki fita dole sai kin nemi izininsa, saboda hadisin da muka karanta da ku, duk matar da ta fita gidan mijinta ba da izini ba tana cikin fushin Allah da tsinuwa na mala'iku. Aure bai mutu ba. Ƙauracewa mace da miji yake yi shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, ya ƙaurace mata ko da ciwo ko ba ciwo, wannan ba kashe aure ba ne, wannan ba mutuwar aure ba ne. Da haka sai ki haƙuri ki nemi izinin sa. Akwai wata tambayar ma makamancin wannan da wata ta yi mana sautiya, cewa mijinta ya ƙaurace mata, baya kula ta, baya bata ci, baya bata sha, baya kula yaranta, komai baya mata, ya rabu da ita. To kuma uzuri yana iya kama ta na za ta fita unguwa. Shin dole sai ta tambaye shi? Haka ne tambayar? To lallai dole sai ta tambaye shi tunda akwai aure a tsakaninsu. Amma fa ba wai ana goyon bayan abin da mazan suke yi ba ne. Abin da namiji ya yi na ƙin ba wa mace ci da sha da kulawa da 'ya'yanta, na rashin kulawa da hakkinta na shimfiɗa, wannan zalunci ne. Kuma ina tabbatar muku duk namijin da yake wannan sai ya ga ɓacin rai a rayuwarsa, kuma sai Allah ya kama shi, kuma Allah ba zai bari ba. Wannan da larabci ta rubuto, ta ce rajulun yuqimu fi Amurka ma'a usratihi. Abinda take nufi, malam, abin naka fa ya
Bari in riƙe maka, bari in riƙe maka.
Shikenan, sashi ai za ka wala wala. Rajulun, awwa, yayi haka. Rajulun, khalas, ba komai, ba shi kawai zai tsaya, kaka damu. Rajulun yuqimu fi Amurka ma'a usratihi, tana nufin zawjatihi wa auladihi. Faraja'a bibintin min banatihi yuridu tazwijaha biwahidin min usratihi huna fi Lome, Togo. والبنت لا تريد ذلك الرجل ولا تحبه كنا، والأب يكرهها على ذلك.
ويهددها بتركها هنا، وماذا توصيتكم أو ماذا تنصون في القضية؟ طيب، Abinda matar ta ce, wani ne yana zaune a Amerika tare da iyalinsa, matarsa da 'ya'yansa, ya dawo nan Lome, Togo, da wata yarinya cikin 'ya'yansa. Kawai sai ya ce mata ga wani nan zai aurar da ita. Ita kuma yarinyar ta ce a'a, ba za ta auren ba, ba ta son shi. Kuma uban ya ce dole dole sai ta aure wannan mutumin. Kuma ya ce fa in ba ta yadda fa ta aure shi ba, zai tafi ya batta a nan Lome ya koma Amerika. Wal ijaba takunu kattali: الرجل الذي كان مقيما في أمريكا وجاء ببنت من بناته هنا إلى لومي توغو، نعم، من المستحسن أن يستشير ابنته قبل أن يزوجها لشخص آخر. فلها حق في ذلك، فللبنت حق الاختيار أن تختار الزوج الذي ستعيش معه طيلة حياتها. فليس للأب أن يكرهها على أن تتزوج بشخص لا تحبه ولا تريده. فإن فعل الأب هذا فقد أساء إليها، وليس له دليل أو حجة في ذلك. نعم، له أن يستشيرها وله أن يلطف بها ويتكلم معها ويجلس معها ويتحدث معها ويقول لها كذا وكذا وكذا حتى ترضى. أما أن يكرهها لا، فليس للأب أن يكره تلك البنت. فأنا أوصي الآباء والأمهات، بالله عليكم، إذا أردتم أن تزوجوا بنت من بناتكم فلكم أن تجلسوا معهن وتستشيروهن حتى يكون الزواج ميمونا وحتى يكون مباركا ويرزقون بأولاد طيبين مباركين. فأيها الأخت الكريمة التي أرسلت إلينا هذه الرسالة، أنا أيضا أوصيك بالصبر وأوصيك بالتأني، فلا تغضبي على زوجك. وكذلك البنت أنا آمرها ألا تغضبي على أبيها، فلتصبري وأنت تصبرين أيضا. لكن من المستحسن أن تكلموا الأب حتى لا يجبرها ولا يكرهها على الزواج بالشخص الذي لا تريده، فهذا لا يجوز شرعا. Abinda na faɗa a taƙaice, don ta rubuto da Larabci ne, watakila ko wasu ta fi gane Larabcin. A taƙaice abinda na ce, wannan mata da mijinta ya zo da ‘yarsa zai aurar da ita dole ga wani wanda ba ta so, to gaskiya ya kamata kafin ya aurar da ita ya nemi shawarar ta, ya tattauna da ita, ya ce kina so ko ba kya so. Dan Annabi ya gaya mana a cikin hadisi, ana tambayan yarinya tana so ko ba ta so, wa iznuha sumatuha, shirunta shine amsanta ta yadda tana so. So gaskiya fi sabilillahi, ya zo da ita daga Amerika ya kawo ta nan Lome, ya nuna mata wani, ya ce dole sai ta aure shi, in ba haka ba zai tafi ya batta, ya munanta mata gaskiya. Kuma ba shi da hakki a matsayinsa na uba ya yi mata auren dole, don ba a goyon bayan auren dole a shari'a saboda fitintinin da suke biyowa baya. Amma shawarata, ke uwar da kika turo takardar nan, Ki haƙuri, kar ku saɓa wa shi mijin uban, ma'ana kar ku yi faɗa da shi, uwar ke kenan. Sannan ita ‘yarki kar ki ziga ta ta saɓa ubanta, ku lallaɓa shi, ku bi a hankali. Aure dai ba za a yi shi ba tun da ba ta son sa, gwanda ya nema mata wanda take so ya aurar da ita. In ba haka ba kuma, ko ya tafi American ya koma, ya tafi ya bata a nan, ba mamaki ya ji ta ta shiga karuwanci kuma, ko ya ji ta tana neman maza, ko ta ƙi zaman auren, ko kuma ta gudu ta koma America. Da Allah a gyara. Wannan ta ce, ko in baka karanta naka tukunna?
To, a ƙare naka sai.
Yawwa. Wannan daga Instagram ɗinmu da kuma Facebook ɗinmu suka aiko, masu bibiyanmu kenan. Wai waɗanne irin wasanni ne suka halatta, waɗanne irin wasanni ne suka haramta a musulunci? Wasa dai na motsa jiki halal ne. Wasa na raha da barkwanci tsakanin wane da wane, wannan halal ne. Tsalle-tsalle, guje-guje, wannan da sunan wasa halal ne. Duk wasan da ya haɗa da abu na haram, kawai ku riƙe ka'ida. Duk wasa da za a ci mutuncin wani, wasa da za a keta dokar Allah, wannan haramun ne. Kawai ku riƙe wannan ka'ida. Duk wasan da ya shiga akwai saɓon Allah a cikinsa, to wannan haramun ne. Wannan ta ce, mijina ba abin da ya rage ni da shi, yana ƙoƙari iyayensa. Idan ya ce na nemo masa kaya ya sai min, sai in ɗora 'yan riba ta. Shin malam, haram na ci ko halal? A ciki zan biya kuɗin abin hawa. To, ita wannan mijinta ta ce yana kyautata, 'yar arziki, ba ta yi ƙarya ba. Mijinta duk abin da ya kamata yana yi, yana cewa ta je ta nemo kayan da zai sai mata, amma tana ɗora kuɗi. Bai halatta ba, bai halatta ki ɗora masa kuɗi ba, tunda yana miki komai da komai. Idan kuɗin mota kike nema, sai ki ce ya baki kuɗin mota. Amma ki zo don rashin imani da rashin tausayi, ya ce ki je ki kawo atamfa ta naira ko sefa kaza, zai sai miki saboda Allah, akwai abinci, akwai komai da komai, amma sai kin ɗora mai kuɗi. Wannan haramun ne, bai halatta ba, ya kamata kiyaye. Wannan ta ce, don Allah malam, ina barar addu'a ga yayata, jiya Allah ya yi mata rasuwa yayin haihuwa. Allah ya yafe mata, Allah ya yafe mata. Mu ma muna buƙatar ku taimaka mana da addu'a a nan, a wannan gari namu, a wannan gari na Lome. Akwai ɗaya daga cikin malamai masu da'awa, Malam Zulkifl, Malam Zulkifl. Jiya Allah ya ɗauki ran matarsa, na san da yawa kun sani. A yi mata addu'a, Allah ya yafe mata, Allah ya sa 'yar aljanna ce. Eh, Allah ya ji kanta, dukanmu Allah ya sa mu cika da imani. Ta ce da ita da biya kuma a zo a yi sakaci da rayukan mutane, wannan bai da kyau. Wannan tambayar ga shi dai a nan Togo aka yi ta, amma kuma mu ma a Najeriya abubuwan nan suna faruwa. Kwanan nan ma abin da ake ta tattaunawa a kai kenan. Muna fatan a ko'ina likitoci suke a duniya su ji tsoron Allah, su rinka tunawa da hakki na Allah a kansu. Allah ya yafe mana.
Amin.
Na'am.
Yau tambaya ko?
Sai dai ka matso ai da an taɓa to.
To mun yi dabara yayi. Tambaya ta farko a nan, wata ce take tambaya cewa tana da 'ya wadda take da iskoki. To ita wannan yarinya mai iskoki, ana nan ana nan sai ta ce kaman ta yi mafarki an ce a yi sadakan masa, a yi sadakan ƙosai, a yi sadakan kaza. To su irin wannan sadakoki da take cewa a yi, shin ya halatta a saurare ta a yi irin waɗannan, ko dai sai a ɗauka surkulle ne saboda iskokin nan nata ne take irin waɗannan maganganu?
Ai duk abin da mara lafiya mai matsala aljani, aljani ya zo jikinsa ya faɗa ya ce ai kaza, ai kaza, ai ba a masa da'a. Ai biyayya gare shi kamar bauta ne gare shi. Daman sadaka ko aljani ya ce ayi ko bai ce ayi ba, daman ai sadaka halal ne, ana yi. Sallah ko aljani ya ce ayi ko bai ce ayi ba, ya halatta, daman ana yi. Dan me za a yi masa da'a sai ya ce ayi ayi? Kuma za ku yi sadakan, ku yi duk abin da za ku yi, kuma bai zai bar jikin mara lafiyan ba. Ba su da mutunci aljanun nan, ba su da kirki. Ku daina biye su, suna sa ku, daga nan za su sa ku shirka.
Daga nan za su sa ku ku aikata saɓon Allah. Da haka a kiyaye, kada a yi, kada a yi, kada a yi. Duk mai matsala aljani ya dage da yawan karanta Suratul Baqara. Wanzu Allah ya faɗa muhimmancin karanta Suratul Baqara, iqra'ul Baqara, ce la yastati'u fal batala. Matsafa, masihirta, masu mu'amala da aljanu ba sa iyawa da Suratul Baqara. Da haka kar a yi musu da'a, a ci gaba da karanta musu Qur'ani, ana shafa mata habbat sauda da zaitun, insha Allah za ta warke.
Na'am, sai tambaya ta gaba. Mai tambaya tana cewa tana da miji wanda yake bai sallah. Yakan yi wayansu sallolin kama azahar da la'asar, amma magariba da lisha bai yi. Ta yi nasiha, ta yi, wani me ya kamata ta, wani irin mataki ya kamata ta ɗauka?
Yana cikin masifar da Allah zai jarabi mace, Allah ya jarabe ta da mijin da baya sallah. Da yawa wallahi muna fama da wato mata da suke kawo kukan mazajensu ba sa sallah. Ke naki ma waɗannan sallolin baya yi ne, baya yi, wata duka ma baya yi, wata kuma duk sallolin yana yi amma fa baya asuba. Ta ce wallahi malam haka za mu yi jima'i da shi ya fita ko wankan janaba baya yi. Ta ce haushinsa nake ji kaman in ture shi wallahi. Ta ce ba shi da kirki, ƙazantaccen mutum. Na ce masa, ta ce masa ai sallolin naka ma duk na banza kake tunda baka wankan janaba. To shi yasa kullum muna faɗa mata, idan za ku yi aure ku rinƙa bincikan mai addini. Manzon Allah ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan ya zo muku wanda ku yarda da addininsa, ɗabi'arsa, ku auren masa yarku. Ku daina auren da 'ya'yanku ga marasa addini, 'yan duniya kawai, maɓarnata, marasa tsoron Allah. Ku ɗauki 'ya mace mai tsada da daraja, ɗan adam, ka danƙa wa mutumin da baya sallah. Ai dole ka gamu da baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa. Don haka ke shawarar da nake baki, ki iya ƙoƙarin ki sai kin ga ya dawo yana sallah. Nasiha ne, faɗakarwa ne, nuna damuwarki ne, nuna ɓacin ranki ne, haɗa shi da iyayensa ko nemo malamansa a sa su yi masa wa'azi, ko kuma a canja masa mu'amala ko zai gyara. Shi ma zai zo buƙatar wani abu a wajenki. Lokacin da ya zo yana buƙatar wani abu a wajenki, ce masa a'a saboda baka sallah, in kana so mu zauna da kai ka rinƙa sallah. In dai wannan zai sa ya rinƙa yin sallah, ya halatta a mai. Wata ta ce malam baya sallah, baya bauta Allah, kuma sai zo neme ni, yaya zan yi da shi? In na ƙaurace mai na yi laifi? Na ce idan ƙaurace masa ɗin zai sa a dole dole ya dawo yana sallah, to ya halatta ki ƙaurace mai. Ki ce a'a, ni ba na alaƙa da wanda baya sallah. Idan kana so ka yi sallah, baka bauta wa Allah ba, ni kuma za ka sa na maka biyayya na maka da'a? Kaga wannan ba daidai ba ne. Don haka gaskiya wannan mata a yi mata addu'a, Allah sa mijinta ya dawo yana yin sallah. Saboda me? Idan ya girma kuka tara 'ya'ya a haka, 'ya'yanku sai sun yi tasiri fa da shi. Yanzu wata ta gaya min mijin nata baya sallah, tana ta haƙuri da shi, ana ta cewa ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Ta ce yanzu gashi nan malam babban ɗanmu wallahi shi ma baya sallah. Na zo ina mai magana ya ce mama ni fa ba na son sallah. Wallahi haka yaron ya faɗa, mama ba na son sallan nan. Ta ce eh ba ƙarya kai ba tunda ubanka ma baya son sallah. To kin ga ɗan ya tasirantu da uban, yaro ne fa ƙarami kawai ɗan firamare ne. Da haka akwai haɗari zama da mijin da baya sallah. Kuma in ta zo ta kai ga yaƙi ya daina wannan ɗabi'a ta ƙin sallah, to ki nemi ku rabu. Ku rabu. Ki nemi ku rabu, Allah zai baki mafita. In ko kin ga zaki iya haƙuri da shi a haka a lallaba, to aje a kula da 'ya'ya, ya ta kawo miki ci da sha ko da baya sallah, ke za ki shiga aljanna, shi kuma ɗan wuta ne. Dan duk wanda baya sallah ɗan wuta ne. Allah kiyaye.
Akwai wadda ta yi tambaya makamanciyar wannan, ta ce ita nata mijin yana sallah amma masallaci ne bai taɓa zuwa, sai dai ya ta fara sallansa a gida. Yaya ne hukuncin irin wannan?
To wannan masifa dai Allah dai ya sauke. To wannan ɗan dama dama yana yi amma ba zai je sallah ba. Kuma ka san wannan Wallahi malam, satin nan da ya wuce wata mata a Najeriya ta tambaye ni wannan tambaya.
Allahu
Wallahi kaga abun mamaki.
Ikon Allah.
Wato al-tuyuru ala ashkaliha taqa'u. Wato ɗabi'an ne ta yi ɗaya. Akwai wanda suna yin sallah amma ba za su je masallaci ba. Shi kuma abin da za a yi, a yi ƙoƙari a haɗa shi da wani malami ya yi masa bayani, ya tsoratar da shi haɗarin yin sallah a gida da kuma muhimmancin zuwa jam'i. Ko a samu wani kaset, ko a samu wani wa'azi, ko wani kilif da wani malami ya yi, ko a sa wani malami ya yi bayani akan muhimmancin sallar jam'i da haɗarin wato ƙin zuwa jam'i. Annabi ya faɗa cewa duk wanda ya sallah a gida shi kaɗai ba uzuri bai da sallah. Ki gaya masa wannan saƙon, duk wanda ya zauna ba uzuri a gida haka kawai zikau ya je ya yi sallarsa, to bara a karɓi sallarsa ba. Don haka akwai haɗari ya zauna a gida baya sallah. Kuma ke ki rinka shirya yaranki, ki ce su ce wa baba zo mu tafi masallaci, sai ki sa yara su yi alwala, ki ce ku je ku ce babanku ya zo ku tafi. To a haka da cikin siyasa zai rinka jin kunya in ya ga 'ya'yansa suna cewa ya zo a je sallah amma baya zuwa. Idan hakan ba ta yi ba, 'ya'yan su rinka fita su yi sallah, shi kuma ya zauna ya ta yin tasa shi shi kaɗai. Amma dai akwai haɗari na namiji balagagge baligi lafiyayye ya zauna a gida baya zuwa jam'i. In ba haka ba da me amfanin masallatai da ake ginawa, da kowa sai ya zauna. Akwai wanda yake yi wai da matarsa yake jam'i da 'ya'yansa. Waye ya ce ka yi jam'i da matarka da 'ya'yanka? In kowa liman ma ba yana da mata da 'ya'ya ba, ba ya zamansa ba. Ladan ma ai yana da mata da 'ya'ya, ai shi ma sai ya zamansa. Da haka ba daidai ba ne ana yin jam'i da mata da 'ya'ya in rare cases, wato wani yanayi kaɗan wanda baya da yawa, larura, an makara a gida, a'a mai gidan ba lafiya ko wata matsala haka, wani yanayi dai na daban, to za a iya haɗuwa a yi jam'i a gida. Amma mutum ya mai da al'adarsa kullum sai dai ya tsaya da shi da matansa da 'ya'yan suna jam'i baya zuwa masallaci, wannan ya zo da sabuwar bid'a, ba ta da asali addini.
To tambaya ta ƙarshe, wannan take cewa mace ce ta aure, sai akwai wani mutum wadda yakan ba ta kayayyaki kyauta, kuma ta san niyan shi yana neman ta ne, kuma ba mijinta ba ne, amma yakan ba ta kayayyaki dai daban-daban haka, yakan yi mata kyauta. Abin da ke da ban mamaki shine mijinta ya sani, ta gaya wa mijinta wani fa yana bani kaza, yana bani kaza, kuma ina karɓa. Mijinta ya da ta riƙa karɓa, kuma mijinta ya san kaman wance mutumin nan yana neman ta ne. To shi saboda haka take tambaya akan hukunci irin wannan.
Ka inna lillahi, Allah sauƙi.
Amin.
Akwai abin da ake cewa addayus da larabci. Addayusu shine mara kishin matarsa. Malamai suka ce addayusu la yadkhulul janna. Mutumin da yake dayusi ne baya shiga aljanna. Wannan magana tana da haɗari, tana da girma, tana da ban tsoro. Yanzu tsakani da Allah, mutum ya kama wani yana ba wa matarsa kyauta da sunan yana neman ta, kuma ya ƙyale mutumin, kuma ya ƙyale matar. Anya shi mijin naki shi ma baya neman matar wani? Anya baya yi? Ki bincike shi. Anya mijinki yana kishinki kuwa? Akwai lale. Duk mijin da yake kishin matarsa ai bai zai taba bari ta yi alaka da wani ba, inda yana kishinta yana son ta. Kawai dai ina jin yana zaune da ke ne mai gadi, kina gadin 'ya'ya kawai. Wataƙila in ba sa'a ba shi ma yana da wata harkar da yake yi a waje. Da haka ke ɗin ma zan dawo kanki, ke ma me ya kai ki ki rinka karɓan kyautan in ban da gulma da kitififi ba? Ke ma mai laifi ne, ke ma akwai alamar tambaya a kanki. Hadda za ki zo ki rubuto mana takarda ki ce ana baki, kuma kenan kina karɓa. To yanzu wa kike so a ɗora wa laifin? Ke ne babban mai laifi ma. In bai samu fuska ba ai bai zai yi ba.
Idan ya baki sau ɗaya kika ce mai ke matan aure ne, in ya kawo sau biyu kika mayar masa, idan ya kawo sau uku kika haɗa masa da zagi, kika ce ni ba mutumiyar banza ba ne, in kai mutumin banza ne, kuma ni ina da tarbiyya, ba wulakantacciya ba ce ba, ni addini na shine a gabana, bai zai zo ya sake yi ba. Da haka da ke da shi wanda yake ba da kyautar da mijin naki duk abin tuhuma ne gaba ɗayan ku. Kuma dukkan ku in ba ku tuba kuka gyara ba, sai Allah ya kama ku. Mijinki kam daman condemn, condemn kawai. In dai wani yana neman ki bai yi magana ba, bai nuna damuwa ba, kuma ya sani, to wannan condemn. Ke kuma kwaɗayayyar mata ne, kina da shegen kwaɗayi, tunda ana baki kina karɓa. Ki ji tsoron Allah, daga yau ki daina karɓa, ki daina karɓa. Ko da mijinki bai nuna damuwarsa ba, ki ce ba za ki karɓa ba. Kuma shi mijinki ya kamata ki kai shi makaranta wurin malami ya masa wa'azi, don gaskiya bai da kishi. Allah gyara halinmu, Allah ya yafe mana. Bari dai in dakata a nan saboda yanayi na lokaci, ni dai iya nan zan tsaya.
Akwai wanda wasu ke son addu'a, wayansu mata dai a ɗan.
To, malam ya ce akwai matan da sun aiko suna son addu'a. Daman kuka in dai an zo wa'azi ai sai kun nemi addu'a. Ai duk duniya ba mai son addu'a irin mata ai. To Allah ya biya mana bukatunmu.
Amin, amin.
Ayi addu'a? Me addu'a?
Ayi kawai, malam.
To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da kyakkyawan, ko akwai sanarwa?
A'a.
Da kyakkyawan sunannakinsa da in an roƙe shi yake amsawa. Ya Ubangiji, kamar yadda ka haɗa mu a wannan masallaci a wannan gari mai albarka, Allah, Allah, Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka biya mana bukatunmu. Marasa lafiya cikinmu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiyarsu. Ya Ubangiji, malamanmu ka sa musu albarka, ka sa musu nisan kwana, ka ba su haƙuri da dangana. Allah ka haɗa kan musulunci da musulmai a wannan ƙasa ta Togo. Allah ka ciyar da addini gaba, ka ƙarfafi addinin musulunci da sauran ƙasashenmu na Afirka. Duk matar da ta zo nan take da buƙata, Allah, Allah ka biya mata buƙatarta. Ya Allah, duk wanda take da rashin lafiya, Allah, Allah maɗaukin sarki ka yaye mata ciwonta. Duk wanda take neman haihuwa, Allah ka bata. Wanda kuma suka mata yawa take neman hutu, Allah ka bata hutu mai daɗi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda take neman aure ka aurar da ita. Da zawarawa da 'yan mata Allah ka aurar da su. Ubangiji ka ba su lafiya da zaman lafiya. Wanda take da matsalar kishiya Allah ya daidaita su. Wanda take da matsalar miji baya kyautatawa, Allah ya sa ya kyautata mata. Wanda take da larura ta ciwo ko wata matsala, Allah ya yi mata. Ubangiji ka biya mana bukatunmu. Limamin wannan masallaci, shugaban wannan masallaci, muna tare da shi da ya karɓi bakuntan mu ya ba mu wannan dama. Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya sa wa wannan masallaci albarka. Musulunci a ƙasar Togo gaba ɗaya, Allah, Allah, Allah ya ɗaukake musulunci. Allah ya ƙarfafa musulunci. Allah ya ƙarfafa musulunci. Allah ya zaunar da musulmin ƙasan da wanda ba musulmi ba lafiya. Allah ya kare wannan ƙasa ta Togo da dukkan ta'addanci. Abubuwan da Allah ya jarrabi ƙasashenmu na Afirka na kashe-kashe, na yaƙe-yaƙe, na zubar da jini, da rashin zaman lafiya, da rashin iya tafiya akan tituna cikin dare ko rana. Ya Allah, wannan ƙasa ta Togo, Allah ka kare su da karewarka. Allah ka kare su da karewarka. Allah ka sa gwamnatin ƙasan ta kula da addinin musulunci. Allah ka sa gwamnatin ƙasan ta kula da addinin musulunci. Malaman musulunci kuma Allah ya ba su lafiya da nisan kwana da kuma jagoranci. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.